Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami. Ni ne nake baku wannan magunguna fi sabilillahi kamar yadda muke faɗa. A yau cikin iko Allah za mu yi magana ne kan abin da ya shafi cututtuka guda biyu. Na farko, ciwon zuciya. Ciwon zuciya. Ga mai fama da wannan lalura, zai samu man habbatu sauda mai kyau. Sannan ya samu zuma ita ma mai kyau. Sai ya zamanto kullum yana shan zuma cokali ɗaya, man habbatu sauda cokali ɗaya. Bi iznillahi rabbi, idan mutum yana wannan zai rabu da ciwon zuciya insha Allahu rabbi. Magani ci gaba da shi ake yi, ba wai ka sha so ɗaya so biyu ka bari ba, a'a. Ko likita ne zai rubuta maka magani, zai rubuto maka su, za ka sha, ka riƙa sha. To mu matsalar mu shine yayin da aka rubuto ma magani ka fara sha, sauƙi na zuwa sai mutum ya ɓaras, sai kuma magungunan da aka rubuto sun zama wasting. A'a, to ƙa'ida shine in aka rubuto ma magani sai ka shanye. To haka wannan shi ma continue za a ci gaba da sha, insha Allahu za a neme shi a rasa. Sai kumburin zuciya. Ga mai fama da wannan ciwo na kumburin zuciya, za a samo garin habbatu sauda, sai kurna, garin kurna. Kurna wata ƙwaya ce tana nan tafi magarya girma. In aka je wajen masu da taura da goruba da sauransu wanda suke karkara ko kuma wanda suke cikin birane, za a samo kurnan ita ma garinta. Sai zamanto an samo garin habbatu sauda cokali 2 ko 3, garin kurna ma haka, sai a haɗa, sai a samu zuma, sai a cakuɗa, sai a riƙa sha kullum cokali 3 a rana. Za a sha da safe, za a sha da rana, za a sha da maraice. Bi iznillahi, ga mai fama da kumburin hanta, in Allah da shi ma zai neme shi ya rasa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment domin kuma ku aikata aikin alkhairi. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.